Kai musulmi, komai naka ka tsara shi. Kar ka zama kawai dan ma dabba wa habba, kar ka zama kawai dan hayaniya. Komai ka tsara: wani lokaci za ka yi kaza, wani lokaci za ka ƙare, yaya za ka yi kaza, komai naka ya zama da tsari. Ba'idan anil fawdiyya, malam ya ce lallai ne musulmi ya yi nisa daga rikita rikita ta rashin tsari, ita ce fauda. Wato fauda, rashin yin abu da tsari. Komai na mai zama hargowa, komai na mai zama hayaniya, komai na mai zama rashin tsari. Malam ya ce wa man shahada muslimina masalan, wanda duk ya ga musulmi ga misali fil haramil makki, a haramin Makka, wahum bi mi'atil uluf, ɗarurukan musulmi. Idan baka samu zuwa umara ba bana, kana jin wannan wa'azin ko? To an jima ka je ka kalli satellite in za a sha ruwa. Yana son ya kawo maka wani misali ne nan. Yace ka je ka ga ɗaruruka, an gane, na musulmi ko dubunnan musulmi, yafturuna fi daqiqatin wahida, suna shan ruwa a daƙiƙa ɗaya, inda awwal kalimatin min al-adhan, a kalmar farko ta kiran sallah. Ladani yana cewa Allahu akbar, shikenan sai ga kowa ya ɗauko ya sanya dabino a bakin shi. Ka duba wannan, yana da tsari, yana nuna me? Yana nuna tsari. Yake cewa adraka bi hadha al-mashhad al-azim, duk wanda ya kalli wannan to zai riski ainihin al-indibat, bin ka'ida da tsari da wannan abu mai girma da kake kallo na tattaruwar musulmi a Ka'aba in suna shan ruwa. Wato in ka tsaya ka dubi musulmi in suna shan ruwa ko, to za ka ga tsari mai girma allazi ya'ishuhu, wanda al'ummar musulmi suke rayuwa, wa yatarabba alaihi almuslimuna, wadda musulmi suka tarbiyyantu akai, min khilal dinihim alqawim, a cikin addinin su wanda yake tsayayyen addini ne.